A yanzu ina ka dosa ne?
Eh, ni ko ina ma zan iya zuwa, kawai dai ina so na ɗan nemi restaurant.
Ni zan je Tarauni ne, ina ya kamata ka ajiye ni?
Ko ina ma ba matsala, zan iya ajiye ki a ko ina. A nan ɗin ma akwai restaurant inda zan iya tsaya in sayi abinci a can.
Restaurant? Amma me yasa baka son cin abincin gida ne?
Ba wai na fi son abincin restaurant ba ne. To amma ai kina ji dai ƙawarta ki tace ta riga ta gaji. Iya abincin da ta dafa kenan, ba za ta iya sake dafa wani ba. To ya zan yi? Ai dole in fita in nemi abincin da zan ci.
Gaskiya ko ni da na fara ganin ka yau ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Amma me zai hana mu ƙarasa da kai gidan mu ka ci abinci? Dan ni girki baya min wahala.
Ai haka ya za a saki wahala? Wanda ya kamata ta yi ba ta yi ba, kuma ke shi kenan sai kawai ɗora miki wahala, a wannan bai kamata ba. Kenan ma na biya bashin abin da kika ci a gidana kenan.
A'a, ba damuwa, ni dai in dai za a karɓi tayi na ai shikenan.
To shikenan, ba matsala, tunda dai hanyar ne kwatanta mu sai mu je.
To mu ƙarasa. Kaga in na baka abinci ka ci ka ƙoshi, kaga na taimaki ƙawata.
Gaskiya ne. In kika hakan kin kyauta.
Ba damuwa.
Ni ma zai fi min sauƙi dan ba a sarina nake zuwa restaurant ba. Wannan matsalar ku ma'aikatan nan ne, sai haƙuri gaskiya. Wani sa'in fa abincin dare ma sai a can muke ci.
To.
Wallahi wannan magana fa ba da wasa ba ce.
To da ya ga yanki wai maganar nan da wasa ne. Tab, maganar nan gaske ne. Kin ma san me ya lalata maganar?
A sai kin faɗa.
In ga miki cewa wai ta ara masa kuɗi a yi auren. Ta kuma ta ƙi, daga baya wai ya biya.
To haka suka yi.
Haka aka yi.
Wa namiji kenan.
Wai ya biya.
To yanzu me abin yi?
Ni dai ƙawata, shawarar da zan baki, irin wannan sana'o'in na mata na cikin gida, don Allah ki dinga yi. Namiji fa idan ya kina bani bani, wallahi namiji raina ki yake.
To ai ba za ki gano wani abu ne al'amarin. Yana da tauri, kuɗin shi baya taɓuwa.
Ina gaya miki wallahi ki dinga sana'o'in nan. Ai wannan bani banin shi yake kawo haka, komai ki ce ya baki.
Na gode da shawarar. To ba zan ce bani ba, zaman shi nake yi.
To ni dai shawarar da zan baki, riƙe mijinki.
Sana'ar me nake yi?
Wallahi ƙawata, kin san maza tsada suke yi.
A gaskiya yasa ba zan so ya kubuce min ba. Ba zan yi wasa da shi ba.
To dai ki riƙe shi da kyau. Allah sai ki ga ya dira inda ba kya tunani.
Zan riƙe shi da kyau.
Yanzu mata ga su nan haka haka suke, mazan sai tsada suke yi.
Ke a dole riƙe nawa da kyau.
Ni dai shawara na baki, ki riƙe wallahi.
A na riƙe, kuma muna taya ku addu'a Allah ya baku.
Ƙawata kenan.
Ƙawata kenan, baki da laifi.
Wallahi bani da shi, bari ki ga tafiyata.
Ku dage fa, wallahi ku dage, idan ni na ba zan so su kubuce ba.
To ai shi yasa nake gaya miki ki riƙe shi gangan, wallahi baki san wani abu ba. Inda ba kya tunanin in kika saka zai dara, nan zai dara.
Za a yi ƙaramin babban yaƙi. Ina zan zauna?
Ke dai ki riƙe shi.
Zan hana ido na bacci.
Ke dai ki riƙe shi.
Zan riƙe shi sosai. Na gode ƙawata, ki gaida gida.
To shi kenan, bari in tafi.
Ranke daɗe.
Na'am.
Gani na ƙaraso.
Yau da Allah dama saƙon da nake so in baka. Da Allah in za a kawo nama a dinga kawo mai laushi. Kar ka kawo mai tauri wanda idan na bai baƙo ya ta fama da shi, dan Allah.
Ranke daɗe, ai wanda ake kawo miki na ƙaramar dabba ne. Kuma kin san ba naman da ya fi na ƙaramar dabba laushi kuma da amfani a jiki.
Haka ne. To yanzu dai abin da nake so, kaji nake so a kama, don gobe ina so zan yi farfesun su.
To, ranke daɗe, da mutane suna yi da ke suna cewa kin samu aiki ba ki damu da aure ba. Kuma na ga wannan ɗan bazawarin sai hidima kike masa.
Kai da Allah dan rabu da su. Wace macen arzikin ce za ta ki aure? Aiki duk ba kara yawa ba ne ba?
To, ai abu ya zo da sauƙi. Tun daga mai gida na kalla mai naman yan gayu, kin ga ai shikenan.
A kai, me wani da Allah ka je ka kawo min abin da nace kawo, me wani zaka min magana kalla. Ka gani na bar bako, da Allah bari in je.
In dai ranke daɗe ya ƙyale magana za a kawo.
Ka kawo min fa da wuri.
Kalla.
Hello? Ba matsala. Za a siyo miki. Zan tawo miki da shi insha Allah. Shikenan. Ina to. Gaskiya ba abin da zan ce da ke sai godiya. Irin wannan karama da aka yi min gaskiya ba zan manta da ita ba.
Ba komai yallaɓai. Ai bai kamata irin ku a dinga ganin sa a gidan abinci ba. Da gida kuka fi dacewa.
Ai dole ne. Ba dole ba waye zai so ya je ci abinci a wani guri, musamman yanzu ana samun irin wannan wani restaurant zaka je ka samu abinci mai ɗanɗano irin wannan da na samu a gurinki.
Komai lokaci ne. Amma idan ka so, haka ɗin na iya canzawa.
A ni kuwa ina da tambaya. Wai ke kaɗai ce a cikin gidan nan?
A'a, ba ni kaɗai ba ce, ina zaune ne tare da antina, sai dai tana zaune a Abuja. Tana zuwa duk weekend.
To shikenan. Malama Amira, ni dai ina godiya. Ina ganin zan silale.
To, ranka ya daɗe, sai yaushe kenan?
Ai na ga guri kuma. Zan ci gaba da insha Allah.
To, na gode.
To na gode na gode. Sai dai fa ya kamata a ce mun yi musanyar lambar waya ko?
Okay.
Ah, 00. To ki kira ni sai na isa.
To ba damuwa, na gode.
Sannu mai gida.
Yawwa.
To, a lafiya ƙalau.
Ya dai?
Na ɗan je, na ɗan zo ne kawai.
To.
Saboda ɗan matsalan da muke samu tsakanina da kai. Da in yau in ke ce maka ka bani ka bani nan. Shi ne duba na gani ka ɗan ban wani abu he ne ɗan jari. Kaga ya fi ai.
Jami.
Jari!
Yanzu ke saboda Allah har abada dai mutum ba za a ƙyale shi ya sake ba. Ke kin ki shikenan ana maganin ƙaba kai na da kumburi kenan.
Saboda nema mana mafita ne. Saboda ka ce ina yawan tambayan ka abu, ina yawan tambayan ka, shi yasa na kaga inda na ba zan tambaye ka ba.
Yanzu dai ke dai ba za ki canja hali ba kenan. Ko? Shikenan ke ba za ki daina abin da kike yi ba kenan ko?
Bayan ta riga ta ɓare, dole ka ce haka.
Menene shi?
Komai ma, magana auren da kake yi. Saboda ka ce mata sai ta baka kuɗi sannan za ka aure ta.
Eh.
To ta ce ba za ta iya ba. Ta haƙura. Yasa bari ka ɗauko mu wannan zancen. Ni fa dama mai gida, na san ba za ka taɓa iya kashe kuɗi ba saboda kana da zabar tauri. Na san daga ni sai kai ni zan iya juran wannan abun, amma ba wanda za ka ɗauko ta gidan nan ta jura haka.
Wai ke dan Allah wannan munafince munafincen da tsegungumin nan a ina kike samun su?
To mai gida, zancen duniya baya ɓuya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk inda aka yi ta dole ta fito.
Gaskiya ne. To kin ga. Ba kin san abin da nake so da ke? Allah ki gaya min wanda yake zuwa yake tattaro waɗannan maganganu yake gaya miki. Ni kuma ne miki alƙawarin zan baki duk abin da kike nema a takarda.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ƙawata ce take faɗa min.
Wace ƙawar taki?
Khadija. Dariyar mugunta ma kake min kenan.
Ai barin gaya miki, inda zan iya tsalle zan yi ne timami saboda dariya.
To me zai hana ka tashi ka yi?
Ai barin gaya miki tukunna kafin na yi. Ba Khadija ba? To wannan yarinyar ta taya ni ne. Ta daɗe tana taya ni, ni kuma na ƙi yadda. Saboda haka shi yasa wato ta zo take nema take haddasa min kutun wira da tashin hankali a gida. Ta kawo min fitina.
Dan Allah mai gida daina faɗan haka. Ƙawata ce, ya za ta siya ta aure ka? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kawarki.
Ƙawata ce, ya za a yi haka?
Kin ga dakata da Allah. Bari na gaya miki gaskiya. Wannan yarinyar fa Idan kika yi wasarere, kika yi kantafi, kin gane ko, wato masomin asara. To kin saki ita za ta cafe hannunta a haka yake.
To haka ne?
Eh.
A lallai biri yayi kama da mutum. Shi yasa take ce min na yi a hankali. Kar ya faɗa inda ba zai fito ba kenan.
Oh.
Gurin da take nufi, wallahi ƙarya take daga kai har ita wallahi ba ku isa ba.
Daga ni har ita?
Ƙwarai.
A ita din dai bata isa ba. Domin in ba ita zan canja wata ne.
Wallahi ina nan a gidan nan daram ni kujera ce wallahi. Ba inda za fita kuma ba wacce za a kawo mu cikin gidan nan.
To kujera bari in gaya miki da kike magana kujera. Ai kujera gyattai baya ɗinke ta. In ta dare ta tarwatse wata za a siyo a kawo.
Ta Allah ka Khadija gidan nan za ta ga walakancin da ba taɓa ganin shi ba a rayuwarta wallahi.
Hello, ranke daɗe.
Hello, ranka ya daɗe, ina fata kana lafiya.
Ok, ya gida, ya aiki?
Gida alhamdulillahi. Aiki kuma ana nan ana maleji.
Maleji? Aikin kuma ya zama maleji?
Ai in kaga aiki yallaɓai. Ga marasa gata ne. Masu gata ku suna can gida a kwance.
Au, ke kina nufin yanzu ki ce da ni rashin gata ne yasa kike yin wannan aikin ko kuma?
Ƙwarai kuwa.
Kai, Amira, ban gane me kike so kice ba game da wannan aikin naki. Naga aikin nan mutane da yawa su suke masu ga su sun sami. Ko ba haka ba kuma ke gashi Allah ya baki. Ai sai ki murna ko ba haka ba sai ai godiya. Ai godiya ga Allah da ya bayar da aikin ko ba haka ba kuma amma a ce wai ba a san sani sai ke ganin kamar ai sai aka haka kamar an yi butulci ko ba haka ba.
Wannan magana ba ta waya ba ce ba ranka ya daɗe sai ka zo.
Ina fata dai za a yi man abinci irin na jiya wanda ma ya fi na jiya daɗi.
Kar ka damu, ai ni girki na kullum canza salo yake yi.
Ya fi na jiya ba Allah so.
To shikenan ba damuwa, Allah ya kawo ka lafiya.
Eh, to sai kin gani.
I love you.
Love you. Ah, man sani. Abin da nake so in kwarara maka bayani ka fahimta shine. Wato rayuwa ta ɗau sauyi. An samu canje-canje na alheri.
To.
Yawwa.
Kamar yaya?
To yanzu dai matsala ta kau. Magana ta wani abinci ya riƙa zama mun barazana a rayuwata yanzu babu wannan.
Alhamdulillah.
Eh, magana ta ba a ganin mutunci na ba a darasta ni duk ta kau.
To alhamdulillah. Ma'ana dai Allah ya ganar da ita. Ta gane kurakuranta kenan ta gyaru.
Eh, Allah ya ganar da wasu amfani na a rayuwa.
To.
Eh, a gurin aikin nan naku ina ta zuwa ina ƙorafi.
Eh.
Wani hannun ga Allah baiwa ne.
Haka ne.
Eh, da yawan abubuwan da ka sha wahala akan sai ka ga sun zama maka alheri. To a nan dai na yi tsintuwa. Saboda haka ina yarinya Amira yanzu mun gama daidaituwa da ita. Yanzu haka nan na bar gurinka insha Allah zan zabura ne zan je gurinta.
Kamar yaya? Amira?
Eh.
To ina da tambayoyi ko in ce magana guda biyu.
Na'am.
Ɗaya tambaya ce, ta biyu kuma bayani ne. Na farko tambayar da nake maka, kai ne nan kake ƙalubalantar auren ma'aikaciya, kake nuna irin yadda kake samun matsala da taka, har ka gaya min har na gamsu na haƙura, kai kuma gashi ka faɗa ciki, ya haka ya haka?
To ina da amsa.
To.
Abin da yake faruwa a baya na ƙalubalanci auren mata ma'aikaciya. To ai in mutum ya kuskure daga baya dan ya tuba babu laifi Allah ma zai yafe masa balantana mutane. Ganuwa ne ban ba kuma tuburbuɗuwa da nake a gurin matata shi yasa ni nake tsammanin cewa duka haka suke sai ne musu kuɗin goro ashe abin ba haka yake ba. Wato ashe akwai abin da bambanci kuma na lura da cewar aiki baya hanawa a kula da mai gida. Sai dai idan zuciyar matar gidan ce ba ta da saiti ta ɗauki yadda za ta yi ta gyaran. Tun daga yarinya yanzu abin mamaki daga yanzu na buga waya na ce hello gani nan zuwa kan ka ce kwabo cikin ƙanƙanin lokaci abin da dai nake da buƙata na je na tarar da shi. To kaga kuwa ai ashe kenan aiki ba hana kuma tunda dai gurin aikinsa ɗaya kai dai ka sani kuma tana zuwa gurin aikin nan yarinyar nan ko ba haka ba? To waccan an ɗauke mata komai ma ba ta yi.
To wannan gashi ba ta da abin nan, ba ta ma da mai kula da ita a rayuwa, kuma gashi tana yin waɗannan abubuwan. Saboda kaga ashe kenan auren ma'aikaciya ba matsala ba ne. Eh, auren ma'aikaciya wanda duk ya samu ya nema ya aura in har da za ta yi masa irin wannan abin da ake da buƙata. An fahimce na yi.
Eh, kuma ka ce ya sunanta?
Amira.
To magana ta biyu, maganar da nake gaya maka ita dai wannan Amira da kake ji da kake gani ita ce yarinyar da nake baka labari ta wajen aikinmu da zan aura.
A.
To har ka zo kake min wancan bayani ka sa jikina yayi sanyi ya sa liɓi gaba ɗaya.
Sani, ai ka riga ka yi nauyin baki, ka gaya mata ne kana son ta kai?
Na gaya mata kuma baka sani ba. Da na gaya mata saboda kaga a gurin aikin nan namu muna ɗaukan dashi. To dashi lokacin ɗauka ya zo ɗaukan ta ce ta watan. Saboda haka sai na same ta nake mata bayani irin saboda tana shan wahala a rana da sauransu da zuwa a makare. Sai na ga me zai hana cewar nake gaya mata cewar ta bani rancen kuɗinta na dashin. Alabashi kaga idan na aure ta da su zan biya kuɗin sadaki da dukkan abubuwan da ya kamata na auren. Kaga daga baya sai na biya ta in na zo ɗauka ta.
Dan Allah Sani, tunda dai abun nan dai kai ma ka tattara ka haƙura, bai kamata a dada nan agogo baya ba. Ni yanzu ta riga ta fahimce ni, na fahimce ta. Ya kamata kawai ka tattara ka fita.
In fita?
Eh.
To na fita.
Ya fi zaman lafiya da kwanciyar hankali tunda dai na riga na shiga, sai kai ficewar ka kawai fit.
Na fita.
To godiya nake.
A'a, wa alaikum salam.
Kin ga na shigo na zo miki kamar da mikiya. Wallahi saboda wancan sarkin sa aiki. Kin ga yanzu idan ya je gaba na ai ya haƙura ko? Daga fa ya shigo. Hauwa da faman shayi sai ka ce wani buzu. Hauwa ba na abinci kamar wani rumbu. Da wallahi din na gaji da al'amuran shi.
Kuma ni ma wallahi kin ga baƙi zan yi.
Baƙi, shi sa tunda na shigo nake jin ƙamshi kenan. Lalle, kina da manyan baƙi yau. Bari to ni in shiga daga ciki. In kun gama sai mu tattauna abin da za mu tattauna ko?
To shikenan.
A Amira, yaya kuma haka? Kin sa na to ina ta faman gudu, ina ta sauri in zo in ga walwalar da na saba gani a wannan fuskar. Kuma sai na ganki a ciskule. Ya haka? Ko dai dadewa ne ban ƙara so bai sa ki jin haushi. Me bar da ke na ganki kina fushi? Ban saba ganin ki haka ba.
Kabiru, me ya kawo ka cikin gidan nan?
A Amira, yi mata bayani ta ji abin da ya kawo ni gidanki.
Tambaya nake, me ya kawo ka cikin gidan nan? Maci amana?
Ke, kar ki ƙara kira na da suna mace amana, kin ji ko? Abin da kika gaza samar min a cikin gidana shi na zo in samu a wannan gidan. Ni ba ɗan iska ba ne. Ya za a dinga wahalar da ni in ɗauko abincin ka cikin gidana ba zan ci shi sanda nake so ba? Duk wani abu na kiyayewa da mutuntawa ba na samun sa a cikin gidana, kuma sannan ki ce ba zan je inda na ga dama ba. Auro ne kika yi? Eh, ni da kewaye mijin ko ɗanki ne ni haifata kika yi? Dole na yi abin da na ga dama, kuma na zo nan ɗin duk abin da za a yi. Wannan ita na zaɓa Amira, ba tunanin ki aboki aikin ki bace, to ita na zaɓa a matsayin matata ta biyu. Duk abin da zaki sai dai ki.
Tabbas na san abin da ne ban kyauta ma kaina ba. Kuma duk wata mace idan dai za ta ɗau rayuwarta da haka ba za ta ga da kyau ba. Ya kamata cewar mu san aurenmu ya fi aikinmu. Sai yanzu na gane sakacina ne. Ashe dama wata jira take ta ga inda ka gaza ta kai maka hari. Lallai wannan ya zama izina a gare ni. Wannan ya nuna cewar kulawar gidana dole tafi aikina. Tunda daga hanyar ta faru da ni.
Ke ƙarya kike. A to alhamdulillah. Masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance a cikin wannan shiri namu na gidan aure. Kun ga irin yadda mataye suke wasa da damammakin su, kuma kun ga dai gashi tana tunanin irin aiki waye waye da sauransu. Kullum muna ƙara nuna muku cewa sakaci da mataye suke yi su riƙa ganin cewa ai wancan ai kawa ce, ai ba komai, ai kaza ai kaza, ta tura ta ne dan burga.
Tana tunanin a Kewaye kan
Da gaske? Kai ni ban yadda ba wallahi tallahi.
Ga ta yasa ido na ta zo. Wannan yasa ido ce. Ga mai sinacin. To muna fata dai za a kiyaye da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shiri namu na gidan aure, kuma da fatan za a kasance da wannan kamfani namu na ARA Movies Nigeria Limited domin kawo muku shirye-shirye sababbi kyawa masu amfanarwa.
Masu daɗi. Yau.
Yawa, ga yasa ido nan ta zo.
To jama'a, assalamu alaikum, tare da ni Maimuna Muhammad. Ku sha kallo lafiya.
Amarya ba kya girki.
Wallahi tallahi.